Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 56 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Gashi babu komai a jikinta daga ita sai doguwar riga mai hannun armless. Cikin sauri-sauri ta soma neman hijab ɗinta wanda ta cire, amma ta rasa inda ta ajiye shi. Har ya shigo ɗakin, kyar ta tsaya ta kasa ƙwaƙwaran motsi. Jin tsayuwarsa jingine ne da ƙofa yasa take jin ƙirjinta ya buga yayin da zuciya ta ci gaba da aikin da ta saba a duk sanda ta kasance tare da Dini. Shi ma tsaye yake cak yana ƙare mata kallon tsab, wanda in ba lura mutum ya da kyau ba, ba zai ce ita yake bi da wannan mayataccen kallon ba. Shi da kansa ya san in ya ce ba ta ba, tabbas ƙarya yake kuma son ran shi ya faɗa. A hankali ya ƙaraso ɗakin sosai yana sake kiran sunan Ummi. Kanta a sunkuye a ƙasa yayin da zuciyarta ke wani irin bugawa da sauri. Cikin siririyar muryar ta mai cike da in'ina ta ce, "Tana ban ɗaki." Bai ma tsaya wani sauraron ta ba, balantana ya nuna alamun ya ji abin da ta ce ba, tunda shi ma ya ji alamun haka. Juyawa kawai ya bar ɗakin cikin takunsa na tsayayyen namiji. Numfashi ta sauke tana mai sa duka hannuwanta ta dafe ƙirjinta da shi tare da sauke ajiyar zuciya. Wayyo Allah, wannan mutumin ba dai mutum ba ne mai firgita mutane irin wanda bana taɓa tunanin sake haɗuwa da su a rayuwata. Me yasa nake haɗuwa da shi ne? Numfashi ta dinga fitarwa a hankali a hankali har ta dawo normal a sanda zuciyarta take ce mata, ai dole ki haɗu da shi tunda kin shigo cikin gidansu. Kuma sai a lokacin ta ga hijab ɗin nata yashi a gefe ɗaya. Tsabar ruɗewa ce ta sa ta kasa ganinsa. Fitar shi bai fi da minti 3 ba Ummi ta fito tana Nabla sannu da aiki, sannan ta samu waje ta zauna tana jan Nabla da hira. Ita ma dai ba laifi takan ɗan saki jikinta da Ummi ɗin dan ta fa Zinat sau dubu. Har aka kira sallah suna tare da Ummi dan ɗakin ta dawo yanzu da zama saboda aikin da za a yi wanda ya haɗa har da ɗakin Nabla ɗin. Miƙewa Nabla ta yi tare da cewa Ummi, "Ina son na je na yi sallah." Murmushi Ummi ta yi, "Haba Nabla, yanzu sallah ma sai kin tambaya?" Bayan Nabla ta idar da sallar magariba, tana zaune akan dadduma ta ci gaba da yin lazumin da ya zame mata jiki. Har sanda ta ji kiran sallar isha'i daga masallacin da ke cikin gidan, sannan ta miƙe ta gabatar da isha'i ta yi addu'a sosai. Abin da ke ƙara sa Ummi jin ƙaunar yarinyar na shiga ranta kenan. Ita ɗin mai yawan ibada ce, ko kaɗan ba ta wasa da lokacin sallah. A hankali Nabla ta miƙe tsaye tana naɗe dadduma. Gabanta ya faɗi ras sakamakon jiyo sautin muryarsa yana shigowa haɗi da yin sallama, yayin da Madam Zinat ke biye da shi tamkar wata bindi. Waje ya samu kusa da umminsa ya zauna yana zuba mata shagwaba tamkar wani ƙaramin yaro. Ummi ta ɗago idanunta ta kalle shi da kyau, tana hararsa wanda kallo ɗaya zaka wa Ummi ka gane hararar tsantsan soyayya ce irin ta tsakanin uwa da ɗa. Shi ma kallon umminsa yake yana murmushi tare da karyar da kai. Ummi ta dubi Zinat, "Kalli mijinki da kyau, sai na ga kamar yayi rama, ko dai idanuna ne?" Zinat ta murmushi sannan ta ce, "Babu wata rama da yayi, idanunki ne kawai ke ganin hakan." Dini ya zabga wa Zinat harara tare da cewa, "Rabu da ita Face Love, ai ba za ta ga ramar da ne ba, saboda ba sanin yadda ake kula da miji ta ba, amma gaba ɗaya a gajiye nake." Ya faɗi hakan yana milar ke fuska. Abin ma har ya so ya bawa Nabla dariya, amma ta share kawai saboda ba muhallin yin ta ba ne. Ummi ta sake duban nata da kyau, tana murmushi ta ce, "Kai san baka girma wallahi. Zinat ai gaskiya ta faɗa. Kullum shagwaba kullum shagwaba tamkar yau aka haife ka. Ba za ma ka ɗan rage ka bar wa 'ya'yanka ba?" A hankali ya ɗan ɗago idanu ya kalli Ummi sannan ya ce, "Haba Face Love, na san ko duniyan nan zan haife gaba ɗaya, hakan ba zai sauya matsayi a wajen ki ba. Sai dai kawai zan iya haƙura na bar masa saboda muhimmancinsa a gare ni." Ya ƙarasa faɗin hakan yana murmushi haɗi da kashe ummin nasa idonsa ɗaya. Gaba ɗaya sai dariya amma banda Nabla da ke ci gaba da naɗe abin sallarta. Cikin sanyin jikin nan nata kamar ko da yaushe ta bi gefen inda yake zaune, wanda dole sai ta wajen za ta bi. Ta ajiye abin sallah sannan ta juya da zummar basu waje. Ta kuɗe zuwa biyu ta yi ta ji muryar Zinat na cewa, "Ke?" Kalmar da ta ji kenan cikin isa da takama da nuna bil'adama shi ɗin ba kowa ba ne. A hankali Nabla ta juyo suna fuskantar juna da Dini ba tare da ta kalli inda Zinat ɗin take ba. Yadda take kallonsa ta ƙasan idanunta, hakan ce ta kasance da shi, domin shi ma ta ƙasan idanunsa yake satan kallonta, wanda duk nacin mutum ba zai taɓa iya gane hakan ba. Zinat ta ce, "Kin wani kina kallon mutane, ko nan zan biyo ki." Ta faɗa hakan haɗi da watsa mata harara saboda yadda ta ga tana ƙarewa mijinta kallon tsaf. Cikin sanyin jiki Nabla ta haɗiye abin da ya tokare mata ƙirji tare da ƙarasowa har inda take. Murya a dake ta ce, "Gani." Yadda ta yi magana ce ta sa zuciyarsa bugawa, haka ita ma Zinat zuciyarta ce ta buga. Kaɗan ya rage kuma zuciyarta ta tarwatse, har ita ma Ummi ɗago kai ta yi.
Dan sai da ta tsorata da yadda yarinyar ta yi. Cike da isa da takama, Zinat ta yi kwafa tare da ayyana yadda za ta ci ubanta. Ta ce, "Ki je ki haɗo wa my heart kofi, yanzu nan ki kawo masa. Saura ki ɓata lokaci da wannan banzar tafiyar taki kamar tsutsa." Cikin sanyin murya ta amsa da to. Kamar mai shirin zub da kwalla, sannan dai ta juya ranta a cunkushe. Zuciyarta tamkar za ta tarwatse saboda salon da Zinat ɗin ke ƙoƙarin son nuna mata. Ko baiwa ce ita, iyakacin kenan abin da za a nuna mata. Tafiya take kawai ta no ‘yan uwanta da mamanta. Bata ma san sanda hawaye wanke mata fuskarta ba. Ta sa bayan hannunta tana goge hawayen yayin da wasu ke sake silalowa. Minti 5 a tsakani, ta sake dawowa ɗakin hannunta ɗauke da tire. Bayan ta sallama a sanye ta janyo ta ƙaramar kujera wadda ke ajiye a gefen Ummi. Gabansa ta ajiye masa. Wani irin kallo Zinat ke binta da shi mai haɗe da harara. Hakan ya sa ta yi saurin barin ɗakin zuwa falo. Ba ta fi mintuna da fitowa daga ɗakin ba. Shi ma ya fito a nutsansa, sai ƙamshin turaren Matt Hamilton 27 ke tashi. Gaba ɗaya cika falon da ƙamshi. Da sauri ta ɗago shanyayin idanunta suka sauka akan fuskarsa. Waya ce manne da kunnensa yana magana cikin sanyin muryar nan tasa, tamkar ana busa sarewa, mai daɗi da daɗin sauraro. Kallon shi ma ya bi ta da shi, hakan ya sa ta sha jinin jikinta haɗi da ɗauke idanunta ta sunkuyar da su ƙasa. Ta kamo yatsun hannunta tana wasa da su. Yayin da gefe ɗaya gabanta ke wani irin faɗuwa, har ya bar ɗakin idanunta na ƙasa ba ta ƙoƙarin ɗagowa ba, sai da ta kusan mintuna 10 ta tabbatar wa kanta ya bar ɗakin gaba ɗaya, sannan a hankali ta ɗago shanyin idanunta ta bi ƙofar da kallo. Zuciya tana wani irin dokawa da sauri-sauri. A sukwane ta lumshe shanyin idanunta masu matuƙar ɗaukar hankali ta ce, "Kai, komai na mutumin nan mai kyau ne." Omi daga inda zaune ta ƙwallawa Nabila kira. Ta shigo ba tare da ta kalli inda Zinat ke zaune ba. Ita ma Zinat irin tsaye idanunta ta yi tun lokacin da ta ji Ummi ta kira ta. Nabila ta ce, "Ummi gani." Ta faɗi hakan cike da girmamawa. Ummi ta zuba mata ido sosai tana kallon fuskar ta tamkar ba fuskar ɗazu ba. Sai gani ta yarinyar ta sake canza mata. Anya ko ba za ta fasa haɗin nan ba? Kar fa ta zo ta yi da na sani. Tsawon lokaci Nabila na jiran Ummi kafin daga ba Ummi ta numfasa ta ce, "Yau dama abin da zan ce miki, za ki iya komawa ɗakin ki dan an gama gyaran da za a yi." Nabila ta amsa da to tare da wucewa ta wa Ummi sai da safe. Tana shiga ɗakin sai da ta firgita da ganin yadda komai ya canza tamkar ba shi ba. Komai na ɗakin an canza, hatta ƙofar bayi. Ta yi saurin shiga shi ma, the same. Tsaki ta ja kawai tana ayyana yadda ake ɓarna kuɗi a gidan. Zuwanta gidan an yi gyara kai su biyu kenan. Zuciyarta ta kwaɓe ta da ina ruwanta, don haka ta soma cire kayan jikinta. Ƙarfe 11 daidai na dare. Zaune yake akan kujera da ke ɗakinsa, ya yi zurfi cikin duniyar tunani, yayin da hankalinsa gaba ɗaya ke sake tashi a duk sanda ya tuna da maganar face love ɗinsa. Sai ya dinga jin hankalinsa na sake tashi, kuma a kullum ya ɗaura idanunsa akan yarinyar, sai ya dinga jin gabansa na tsananta faɗuwa, wanda bai san dalilin yin hakan a tare da shi ba. Wanda shi da kansa ya kasa sanin takamaiman dalilin da ya sa ya ji farar ɗaya zuciyarsa ta aminta da zaman yarinya a tsakaninsu. A duk 'yan aikin da aka sha kawo su gare sa. A hankali ya sauke nan nauyi ajiyar zuciya, ya sake gyara zamansa sosai akan kujerar da yake zaune. Cikin sanyin jikin nan nasa tamkar mace, ya matso ya kunna CCTV kyamara. Idanunsa kawai ya zuba kyamarar yana kallonta. Tsaye take a gaban dressing mirror bayan ta fito daga bathroom, daidai lokacin da ta yi tsaye, ta yaye towel ɗin da ke ɗaure a jikinta, tana kallon jikinta as usual. Da sauri Aliyu ya ɗauke kansa, idanunsa a tsorace da mamaki ya ce, "Subhanallahi." Domin kwata-kwata ba abin da ya tunanin gani ba kenan, amma ya ci karo da shi. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin jiki mai kyau da ɗaukar hankali ba irin nata. Take ji yana samun special reaction da sauyin yanayi a jikinsa. A hankali ya sa hannuwansa duka ya dafe justice ɗinsa da su tare da jingina bayansa da jikin kujerar. Yana sake kallonta. Yadda tawul ɗin ta sake yi tana kallon every part of her. Ta juya mirror ɗin bayanta tana kallon boobs ɗinta. A hankali ta saka kanta murmushi wanda yawanci ba ganin bayanta take ba mostly. Sai dai gabanta kawai take gani. A hankali ta lumshe shanyayin idanunta. Ita kanta ta san tabbas yanayin jikinta ya sake sauyawa fiye da a da na ɗan wani lokaci. Sannan ta sake juya a hankali tana kallon manyan briefs ɗinta wanda suke a cikin bam kuma a tsaye suke kyam, abin sha'awa kowane namiji. Dina da ke zaune duk ilahirin jikinsa babu inda baya rawa saboda rudanin da ya shiga. Hannuwansa biyu da ke dafe da justice ɗinsa ke kirma. Yana sake dafe justice ɗin nasa da su don ya samu ya dawo normal, domin kuwa tun da yake bai taɓa samun kansa cikin yanayin jarabar sha'awa ba irin wannan. Na yau ɗin kuma ya bambanta da sauran lokuta. Tsananin tashin hankali ne ya bayyana a kan fuskarsa, zuciyarsa ta tsananta da bugawa da sauri-sauri yayin da duk wata gaba da ke jikinsa ta ɗauki circulating.
Tsawon lokaci ya ɗauka a gurin ba tare da ya san takamaiman abin da ya kamata ya ba. Da ƙyar yake iya fidda numfashi, a hankali a hankali zuciyarsa ke raya masa abubuwa da yawa akan yarinyar. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta kasa ɗauka abin da ya gani a halin yanzu. A hankali ya rintse rikitattun idanunsa, yana sake jin yadda gangar jikinsa ke sauyawa. Ya kasa ci gaba da kallonta, idanun shi da ke rufe ya buɗe su face akan CCTV kyamara. Tana nan dai tsaye kamar yadda ya ganta tun farko, sai dai yanzu hannunta riƙe da towel tana goge sassan jikinta. Da sauri ya sa hannunsa ya kashe CCTV ɗin, don ba zai iya ci gaba da kallon surar yarinyar da a haife ya haife ta ba. Sannan a hankali ya dinga sauke ajiyar zuciya tare da fidda numfashi sama-sama. Jikinsa a sanyaye ya miƙe tsaye yana kallon yadda ilahirin jikinsa ya koma, yayin da justice ɗinsa ke sake miƙewa tsaye samɓal. Take jikinsa ya ɗauki kirma. Rasa yadda zai controlling ɗin kansa ne ya sa shi ya koma ya kamo lips ɗinsa gaba ɗaya ya datse su da haƙoransa. Ya dinga tsotsar su yana da ya sanin kallon abin da ya tada masa hankali yana zaman zamansa. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa ya buɗe wardrobe ɗinsa, ya zaro jallabiya ya zura a jikinsa, sannan ya bar ɗakin zuwa na Zinat. Duk da bai shirya zuwa gare ta ba a yau, amma ba yadda ya iya. Ya zai da masifa da ta same shi yau, dole sai ya je gare ta. A hankali ya sa hannu ya murɗe ƙofar ɗakin ta ya shiga. Bayan ya yi sallama iya leɓensa. Zaune ya same ta gaban miro ɗaure da towel tana kwalliya da ta zame mata jiki. Dan ko bacci za ta yi sai ta yi kwalliya, kamar dai mai aljana 'yar kwalliya. Kallo ɗaya ta yi masa ta yi murmushi don ta san abin da ya kawo sa. Tunda ta gan shi a irin wannan lokacin, ai ta san ba a raba ɗaya biyu, jiya ba yau ba. A hankali ta miƙe tsaye cike da shauƙin soyayyarsa, zuciyarta taf da farin cikin ganinsa tare da sake kallon yanayinsa. Waje ya samu ya zauna a gefen gadonta, haɗi da limshe rikitattun idanun shi yana jin yadda giyar sha'awa ke ɗibarsa. A hankali ta ƙaraso inda yake zaune tare da zama a gefensa har cinya tana gogarsa. Hannunta ta kai kan justice ɗinsa, jin yadda take a miƙe ne yasa ta sake tabbatarwa da kanta lallai ba wani abu ba ne ya kawo sa face abin da take zargi. Don haka bata wani tsaya wasting of time ba, ta soma shafa jijiyar tana limshe idanunta. Shiru yayi kawai yana jin ta, sai dai kwata-kwata bai motsa ba har sanda ya ji ta ɗaga jallabiyar jikinsa sama tana ci gaba da shashafa. Jikinsa ya ci gaba da kirma, take saka mata jiki haɗi da cizon gefen lips ɗin shi. Kaɗan ya ciza, ita kuma sai romancing ɗinsa take tana ƙoƙarin zare masa jallabiyar da ke jikinsa. Shi ma zuwa lokacin gaba ɗaya gama fita daga cikin hayyacinsa. Cikin rawar jiki ya soma taya ta cire jallabiyar jikin nasa. Ta yi lingin da ita a gefe har da towel ɗin da ke ɗaure a jikinta. Sai a lokacin ya ɗaura hannunsa a jikinta ya soma juya ta yadda ransa ke so. Duk da ba wai yana jin ta a ƙasar ransa ba ne, amma hakan bai hana shi yin abin da ransa ke so da ita ba. Kusan 3 hours ya ɗauka yana abu ɗaya da ita ba tare da ya ƙoshi ba. Bayan ya gama tara mata gajiya ne, ya zare jikinsa daga gare ta, ya koma gefe yana fidda numfashi. Gaba ɗaya gaɓoɓinta ciwo suke. Ɗan murmushi ta yi tare da rintse idanunta. A hankali ta soma ƙoƙarin miƙewa tsaye don shiga ban ɗaki ta tsaftace jikinta. Ganin haka ya sa Dina sauran fusgota jikinsa. Ta zube akan gadon. Ina zaki nufa? Ban ƙoshi ba. Zina ta saki baki tare da zaro idanunta. Ta karyar da kai kawai alamun gajiya. A shagwaba ta ce, wallahi my heart, na gaji da yawa ne, kuma gaba ɗaya jikina ciwo yake. Yana jin haka ya haɗe rai, ki fa matsala ta da ke kenan, rashin juriya. Kina mutum irin haka ne zai hana ni ƙara aure? Gabanta ya shiga faɗuwa, haba my heart, ai duk abin bai kai ga haka ba. Oke shikenan, zo kai duk yadda kake so da ni. A zuciye ya ce, a'a bana so, ki je ki riƙe abinki, amma ki sani ba zai yi na zauna da ke kaɗai ba wallahi. Wallahi tun da baki da juriyar da zaki iya ɗauka ta, gara kawai na je na samu taf ɗina, in ya so ke kuma ki je da gajiyarki. Haba, kullum sai kin yi wa mutum wulaƙanci akan halinsa? Ya ja tsaki tare da ƙara jin haushin Nabila a ƙasa ransa, domin ganinsa duk ƙarfin sha'awa ta ce ta mai da shi haka. Da bai kalli surar jikinta ba, maybe da sha'awarsa bata motsa irin haka ba, balantana wannan ƴar rainin wayan daga iyakarsa. A hankali ta matso kusa da shi sosai tana sake manne masa jiki. Please my heart, kar kai fushi da ni. Ya yi shiru kawai tare da ɗan matsawa nesa kaɗan da ita. Ta sake matsowa sosai za ta kai hannunsa sama faffaɗan ƙirjinsa da ke cike da yalwar gashi. Ya juya a fusace yana watsa mata uwa harara mai haɗe da mugun kallo wanda ya sa Zinat shan jinin jikinta. Muryarsa a kausashe ya ce, me haka? Cikin dakiya ta ce, ni ma bai ishe ni ba ne. Ya yi murmushin gefen baki sannan ya ce, ai na san bai ishe ki ba ke ma, tsaba iskanci ne da iya yi ya sa ki cewa kin gaji, wai ke aji ko? To ki je ki ta jan ajin hayyatsinki. Na haƙura da ke, aikin san halina ba na son yauƙi. Ta narke murya tare da cewa, please now, I said I'm sorry. Ya katse ta, ba na son damuwa please. Ta taɓa baki kawai haɗi da zuba ƙirjinsa idanu.
Gashin ƙirjinsa a kwance luf da su, tamkar wani bebi. Ga nipple ɗin nan nasa da ke kewaye da gashi wanda suka sake ƙawata faffaɗan ƙirjinsa. Ya ja tsaki ganin yadda ta zuba masa idanu. Ya miƙe tsaye, ya sa hannu ya ɗauki shatinika ɗinsa. Ita ma ta ɗaura hannunta a kai. Ya kalle ta a fusace ce, "Ke, ba na son iskanci ba. Ko sa'an wasan ki ne ni? Kin san Allah ba zan zauna ina ƙarar da rayuwata a kanki ba, alhalin baki da wani amfani a wajena." Ya faɗi hakan yana nuna kansa da yatsan hannunsa. Ta sa hannu tana ƙoƙarin kamo tafin hannun shi, da sauri ya buge mata hannu. Ta matse hannun nata tana yarfewa saboda azabar zafin da ta ji ya ratsa ta. Ta rasa yadda za ta shawo kansa. Take hawaye soma zuba daga idanunta. Ya juya zai ƙarasa inda ta yi masa jifa da jallabiyarsa. Da sauri ta zube ƙasa ta kama ƙafafunsa. Duka tana kuka tana roƙonsa. "Dan Allah mai hat, ka yi haƙuri, ka yafe min kuskuren da na yi, wallahi ba zan sake ba." Ya juyo tare da daka mata tsawa, ya sa hannu ya ture ta ya ce, "Ki sake ma, ina ruwana. Abin da na sani shine duk lokacin da na so kuma na ga dama ƙara aure zan yi ko ba kya so." Ta haɗa hannayenta duka biyu tana mai bashi haƙuri tana kuka ta ce, "Don girman Allah ka min rai, kada ka ƙara aure. Duk abin da kake so wallahi zan maka, kuma daga yau na daina nuna maka raki na." Harara ya sake watsa mata, "Me zaki min na ji daɗi a duniyan nan Zinat? Ko cikin da kike zubarwa ne za su sa ni farin ciki a rayuwata?" Ya girgiza kai, "Kin san Allah kanki kika cuta ba ni ba." Ya nuna kansa da yatsansa, "Domin ni zan iya ƙara aure kuma na haihu a duk sanda na so. Magana kin daina raki shi ma ba zan ce ki daina ba. Ni ma Allah zai haɗa ni da daidai ni. Yanzu ma kila kin ci gaba da yin family planning ɗinki ko?" Cikin kuka Zinat ta ce, "Wallahi a'a, ba na yi, ni ma neman haihuwan nake." "Oke, ki ma yi, ke ce za ki kwana a ciki ai." Ya ƙarasa faɗin hakan tare da ɗaga ƙafarsa, sannan ya ɗau jallabiyarsa ya zira ya bar ɗakin. Kuka ta fashe da shi mai tsananin ciwo da cire haɗi da yin da na sani mara misaltuwa. Shi Kwadini yana fita daga ɗakin Zinat, ɗakinsa na downstairs ya shiga. Washe gari da safe, Nabala ta shiga ɗakin Zinat domin cleaning ɗin part ɗin. Bayan ta gama gyara komai a tsanake, ta dubi Zinat wadda ke shirin fita cikin wata haɗaɗɗiyar leshi mai shegen kyau, tamkar ba ita ce ta kwana tana kuka ba. Nan ta dube ta ta ce, "Anti Zinat, na gama, zan iya wucewa ko? Ko kuma akwai sauran aikin da zan miki?" Ta tambaya haɗi da zuba mata idanu, sanin halinta ne yasa kuma ta yi hakan. Zinat ta yi banza da ita, tamkar bata san da ita ake ba. Ganin haka yasa Nabala kama hanyar fita daga ɗakin. A banzata ta jiyo tana ƙare mata kallo cike da wulaƙanci da ƙasƙanci. Sannan ta ce, "Ke baiwa, dawo nan." Nabala ta ƙi juyewa. "Ke dan ubanki ba da ke nake ba?" Daidai sanda Nabala ta ɗaura hannunta kan handle ɗin ƙofar, ta tsaya cak ba tare da ta jiyo ba. Sai ya mutsewa da zuciyarta take yi, nan ta jida tana da damar rama irin wulaƙancin da Zina take mata, da sai ta yi mata zagin fitar arziki. A hankali Zina ta tako har inda Nabala ke tsaye. "Dan ubanki ba da ke nake magana ba?" Nabala ta haɗiye wani abu da ya tsaya mata a wuya, sannan ta zuba Zinat ɗin idanu kawai ba tare da ta ce mata komai ba. Ta sa hannu ta damƙi wuyan Nabala. "Don ubanki wasa nake da ke? Duk fa wani take-takenki da ƙarewa mijina kallo da kike yi, ina tsana fa. Kallon ki kawai nake saboda darajar Ummi, amma za ki gane kuranki da ranar da Ummi ta bar nan." Ta jawo ta ƙi tare da dire ta gaban wasu kaya, ta watsar da ita tana cewa, "Na tsane ki, kwata-kwata bana ƙauna ki Nabala. Bana ƙauna kuma na buɗe idanuna na ganki. Kuma kada na sake ganin ki a tsakanina ko inda nake. Ɗauki kayan nan ki kai min bedroom ɗina na ƙasa kuma ki gyara min shi, stupid kawai." To ‘yan uwa, ku dakace mu anan zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa.